Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a wannan yanayi namu na duniya yau akwai tashin hankali, akwai rikici, akwai ɗimuwa, akwai rikici, akwai ƙaƙanikayi. Nas'alullah salamu wal afiya, Allah ka mana sauƙi fi duniya a cikin duniyar mu. ‘Yan uwa musulmi, sanin kowa ne a yau duniya ana cikin yaƙi, yaƙi wanda yake tsakanin Iran da Isra'ila. Wannan yaƙi mu menene matsayinmu a ciki? Mu dai ba 'yan siyasa ba ne, ba mu sani ba, amma abin da muke gani muke faɗi, idan yaƙi ya tashi irin haka, musulmi suwa za su koya ma baya? Shine masu cewa la ilaha illallah. Dole ka koya musu baya, saboda Sheikh Sisi yake ce, Sistani yake cewa Shi'a ta kasu kaso 22, dukkan su 'yan bidi'a ne, amma akwai wanda bidi'a su bata kafurta su bata maida su kafirai, akwai wanda bidi'a su kuma ta kafurta su. Su kuma Isra'ila mafi yawan su Yahudi ne, ba su san Allah, ba su cewa la ilaha illallah. Kenan aqidar mu musulmi, mu ko da yaushe rikici ya tashi tsakanin masu cewa la ilaha illallah da wanda ba su cewa la ilaha illallah, za mu goya ma bayan masu cewa la ilaha illallah ko da 'yan bidi'a ne. Amma in rikici ya tashi tsakanin 'yan sunna da 'yan bidi'a, dole kuma ka goya ma bayan 'yan sunna. A yanzu a yanda muke ciki, nas'alullah assalamu wal afiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashen musulmi. Abubuwa sun rincaɓe, abubuwa sun cakule, ana wuta, ana kashe su. To amma mu abin da za mu faɗi, yanda suka yi ne ake yi musu, kamata dinu ta dan, yanda kuka farraka Palestine, yanda kuka hallaka su, yanda kuka ragalgaza su, shine Allah subhanahu wata'ala shi ma ya kawo wanda zai rama musu. Mu dai muna roƙon Allah akan duk musulmi, Allah ya kawo mushi zaman lafiya. Wannan wasiya ce ta annabi, wasiya ce ta Allah da farko subhanahu wata'ala, kuma wasiya ce ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai musulmi, duk inda kake, kamar da kanka kai bawa ne. Babu abin da za ka yi sai abin da Allah ya ce, babu abin da za ka yi sai ta karantarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka Isa ɗan Maryam yana ɗan laƙuƙu, lokacin da uwar shi ta aihe shi, farkon abin da ya faɗi me ya ce? Qala inni Abdullah, ya ce ni bawan Allah ne. Dan kasu kuskura su ce Allah ne, a ta ni bawan Allah ne. Inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya, ya sanya ni annabi ne, ya bani littafi. Waj'alni mubarakan aina ma kunt, ya sanya ni mai albarka ne duk inda nake. Yace wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ya umurce ni in yi in dinga sallah, in dinga ba da zakka a kul ina cikin rayayyu. Wannan wasiya ce, kullun ka yi matsayinka kai bawan Allah ne, babu abin da za ka yi sai shi mahalicinka yadda yake so. Ta karantarwa wa? Ta karantarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kunnenmu a cikin wasiyoyi da ya mana a cikin suratul Isra, wasiya ɗaya suka biyo baya. Duk mai son bayani sai ya bi wannan guri ya ji menene Allah ya mana galgadi akan shi. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Kun yi imanin, an yarda kun yi imanin, kuma Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Kuma kowace rai ta duba ta ga menene ta yi tattali dan gobe, dan shi inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah zai ba ku labarin duk abin da ka aikata, abin da kuke aikatawa. Ranka ta kaf tun daga balagarka har zuwa mutuwarka yana nan a rubuce, zaka je ka iske shi. Ka binciki kanka. Idan mutum yana so ya binciki kanshi, ya tuna ni'imar da Allah ya mishi, ya dukuwa cikin ibada, akwai gidaje guda biyar da ya kamata ya ziyarta. Ya je ya ziyarci wannan gidajen, sai ya san shi kuma yaya Allah ya yi shi. Sai ka tuna ni'imarka, ni'imar da Allah ya yi maka, sannan kuma me ya kamata ka yi, sai ka dukuwa zuwa ibada. Gida na farko shine likita. Ka je likita takanas zuwa ziyarar mara lafiya, lada gare ta. Ka je ka shiga likita, ka duba waɗanda suke kwance a gadaje farare, ka duba cutar kala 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 kala, sai ka lura cewa ba kai ba ne, shi ne. Allah ya ga dama sai ya ɗora maka ya warkar da shi, sai Allah ya ɗora mishi kai ya barka. Kai, Allah yana son mu. Duk wanda yake da lafiya a cikin jikin shi, ya je likita ya gani. Duk yanda kake jin jikinka kuma bakan lafiya, Ka je likita ka gani wanda yake cikin, in ka ga wani sai ka kai ai a cikin ma ni'ima kake wadda take ita ce. Gida na biyu malamai suka ce shine gidan mahaukata. Ka je gidan mahaukata zaka iske mutum gashi nan kamili nitsatse, kamili da ta kamala halitta, komi abin da kake da iya da, amma bai da hankali. Iya faɗin wasu irin abubuwa, wasu kalamai, ya ci kashi in aka bashi kashi sai ya ci, ya sha hutsari in ya yi, kuma ya faɗi abin da yake duka ba wai da ba kai ba ne ba. Allah in yi gida ma sai ya mai da kai ne, shi kuma ya warke. Sai ka tuna lalle ya baka ibra, ya baka lura, ya baka nutsuwa cewa lalle Allah yana son ka. Mutum ne kamuli gashi duk abin da kake da hannu kafa wane duk iya da, amma bai da hankali. Sai ka gano ni'imar hankali. Gida na uku shine kaburra. Ka je ka shiga kaburra, assalamu alaikum dara qaumul mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Addu'a shiga kaburra, aminci ya tabbata a gare ku ya ku gidan mutane mu'minai, mu ma in Allah ya riga mu nan tafe. Ka duba ka daga kanka kaga dukkan wanda suke kwance mutane ne a cikin ƙasa. Jiya kuna tare da su, yau suna cikin ƙasa. Ka lura kuma kai ma nan zaka tai. A da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana kowa ziyarar kabari, amma sai ya rahusa ga maza banda mata. Yace kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhirah. A da na hana ku ziyarar kaburra, amma yanzu an ba ku dama ku dinga ziyarar kaburra, domin ziyarar kaburra tana karya zuciyarka, tana tuna maka lahira. A ziyarci kaburra. Gida na huɗu shine gidan kasassu, majiya, kamar gidan marayu ko gidan ajiz, kasassu wanda ake ce ma gajiyayyu. A nan kasashenmu babu irin wannan gidajen, wasu ƙasashen sun yi su. Babanka ne wai ya tsoho ba ka iya zama da shi ba, saboda babu imani a zuciyarka, babu musulunci, wai sai ka kai shi gidan gajiyayyu, sai ka kai shi wai gwamnati ta kula da shi. Ko kuma gidan marayu, ka je ka ga yaran nan babu abin da ɗiyanka suka yi su, amma su babanninsu duk sun mutu, kai kuma kana nan da ɗiyanka. Ka san ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Duk irin wannan abubuwa idan ka je ka duba zaka ga lalle lalle Allah ya zaɓe ka, lalle lalle Allah ya yi maka ni'ima. Daga nan zaka tuna kai wane ne, daga nan hankalinka zai dawo, sai kuma ka shiga bautar Allah yanda ya kamata. Ƴan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala a cikin nasihan nan ya ce wala ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Farkon abin da Allah yake so, ka bautata ma Allah, kar ka gama shirka da shi da komi. Kada ka kuskura ka mutu kana shirka. Kuma ka je makaranta musamman ka karanci menene shirka, dan kar ka kuskura ka mutu kana shirka. Dan ka kuskura ka mutu kana shirka, Allah da kanshi ya ce duk wanda ya mutu yana shirka bayya mai gafara. Khalas, magana ta kare. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Amma in ka tuba sai Allah ya gafarta maka, sai ka koma aqida sahiha ingantatta nagartatta wanda zaka shiga aljanna tare, za mu shiga aljanna tare insha Allah. Abu na biyu, nasiha wa bil walidaini ihsana, ka kyautata kyautatawa ga uwayenka. Duk wata addu'a kana ta yi ka ji shiru, to binciki alaƙa da kai da uwayenka, ko da sun mutu, ko da sun mutu ka dinga musu addu'a, kana ziyara abokanninsu, su ne biyayya. Dan uwaye ko sun mutu baka ida ba biyayyarsu, ka dinga musu addu'a Allah ya gafarta musu, ka dinga ziyarar abokannansu da sunansu. Wannan ita ce biyayya uwaye bayan sun mutu. Abu na gaba shine wa atidar qurba haqqa, ku ba makusanta haƙƙinsu, ƴan uwanku na jini. Idan Allah ya hore maka, to kada ƴan uwanka na jini su maka Allah wadde, su san lalle suna da ɗan uwa wanda yake taimaka musu. Allah ya ce ka taimaka musu, umarni ne na Ubangiji subhanahu wataala. Kuma duk abin da suka maka na mugun abu kada ka kawo aka da shi. Duk abin da suka maka na bakal magana da sauransu kada ka aka da shi. Kaiwa umarnin Allah kake bi subhanahu wataala. Allah ya ce ka taimaka musu, shi yasa kake taimaka musu. Allah ya ce wal miskin wa ibn sabil, haka nan miskinai da ibn sabil, mai bulaguro wanda ya yanke kuɗi ya yanke mishi akan hanya, bayyana abin da zai isa gari, shi ma a taimaka mishi.
Sannan kuma wala tubazziru tabdira, kada ka dinga almubazziranci a cikin ayyukanka, kuma kakka zamanto ka sha lukudi baka sakin hannunka. Allah ya ce wabtagi baina zalika sabila, ka ɗauki tsakanin bukhul, damƙewa, rowa, da tsakanin sakin hannunka ka zuba. Domin in ka saki hannunka ka zuba, ka zamanto mai tabzir. Mai tabzir kuma dan uwan shaidan ne, shi kuma shaidan ya kafirce ma Ubangiji shi. Kuma in ka damke, hallo Allah ya ce kada ka sanya hannunka zuwa wuyayenka, a'a, ka shimfiɗa ta. Anfiq tunfaq yunfaq alaik, ka ci da sai a ciyar da kai. Kuma duk dukiyar da ta wuta ka tabbata sai ta lullumka za ta dawo maka. To wannan al'amari ita ce wasiya ta Allah subhanahu wata'ala. Kowace fitina muka shiga, babu makamin mu musulmi illa mu koma ga Allah. Muna ganin yadda abubuwan suka rikice. Wannan yaƙi idan bai tsaya ba, mugu abu ne, akwai tunani kala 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 kala. Allah kiyaye mu, Allah kawo mu zaman lafiya. Wannan yaƙi kuma in ya tsaya ha'ilau, alhamdulillah, an gode Allah. Amma kuma me zai biyo baya? A lokacin za a ga duk wani rubabban musulmi zai dinga zaton Shi'a ita ce addini, saboda Shi'a sun tashi sun kawwama ma musulunci. Akwai wannan tunanin cewa ai Shi'a su ne addini na gaskiya. Mutum zai yi tunanin wannan saboda sun yi yaƙi da Yahudawa. Amma mai aƙida mai kyau ya san me yake yi, ya san alkitabu wa sunna su ne hanyar Allah. Kenan duk wacce aka yi akwai rikici, akwai tunani. Babu abin da ke kanmu illa mu tashi tukuru mu yi ta'adda'a, Allah kawo mana zaman lafiya, Allah kawo ma ƙasashen musulmi zaman lafiya. Ƙasanmu da take cikin wani irin yanayi ake gwabzawa da 'yan ta'adda ko kuma da wanda suke su zo barayi da sauransu, mu yi ta'adda'a Allah kawo mu zaman lafiya. Ya jama'a, zaman lafiya ba ƙaramin abu ba ne ba. Allah subhanahu wata'ala da ya ba Qurayshawa zaman lafiya sai da ya gora musu, sai da ya ja kunnensu, ya ce ku bauta mini, wani ne na muku kaza na muku kaza. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta ma ubangijin wannan ɗakin, shine at'amahum min ju'in, ya ba su abinci, wa amanahum min khawf, ya tsare su daga tsoro. Zaman lafiya, zaman lafiya da abinci ita ce babban ni'ima a kowace ƙasa. Ya Allah, ka kawo mu zaman lafiya a ƙasarmu da ƙasashen musulmi. Ya Allah, ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta. Ya Allah, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗin.